Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai albarka, shirin nasiha daga malamai. Shirin nasiha daga malamai shiri ne da hukumar gidan rediyo Nasara Amanar Talaka mai yada shirye-shiryen ta kan mita 98.5 a zangon FM Tawaye domin kawo muku. A wannan makon, kamar kowane mako, mun karɓi bakuncin babban malamin namu kuma uba a Sheikh Malam Ali Dan Abba, babban liman masallacin Millata Ibrahim da ke unguwar Sabar Kawaji a nan Kano. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun azumin Ramadana, Malam ya tsaya mana akan wasu abubuwa da ya haramta akan wato shi kansa baligi. A yau malam ya shigo domin ya ɗora daga inda ya tsaya. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تبارك من سلم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana ƙarshen wata mai alfarma cikin ƙoshin lafiya. Muna ƙara addu'a Allah ya karɓa mana ayyukan da muka gabatar. Mun tafi hutu a sakamakon zuwan watan Ramadan, to gashi Allah ya kaddara mana dawowa, kuma muna nan a cikin wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul Ayan, wato sharhin Muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. A darasin mu ina jin yau shine darasi na 10 nake zato, wanda ba manta ba a darasin mu na ƙarshe mala ya fara mana bayani ne akan haramcin wasu abubuwa da ya kamata baligi ya kiyaye, kamar alkadibu wal ghibatu wan namima. Abin da ya shafi ƙarya da giba shine a zauna a yi ta zancen wani, da kuma annamimanci, abin da ya shafi gulma, a ɗauko zancen wannan a kai wannan. To wannan dukkaninsu ma da ya ce haramun ne. Sharhi ya biyo kansu, alhamdulillah. Fata Allah ya datar da mu da abin da muka ji na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. To sannan karatunmu na yau za mu ɗora ne cikin waɗannan haramce-haramce da malam ya kawo. Kare shi ne walkibru wal'ujubu walriya'u wasum'atu walhasadu walbughdu. Waɗannan guda biyar, to yau a kansu za mu yi sukuwarmu da za mu yi insha Allah ta'ala idan hali ya ba mu, wato ma'ana lokacin idan ya kai, to Allah yadda a nan za mu yi dabdalar mu. Alkibru ma'ana girman kai, da ujubu shi kuma jiji da kai. A haka suna kamancece ne da juna amma suna da bambanci. Za a zo a yi bayani a kansu insha Allah. War riya'u sai kuma riya, yi don ka burge wani, ibada kake yi amma kuma so kake wani ya gani saboda haka ya ji daɗi ko ka ji daɗi. Shi idan ya yaba ya ce kai wani babu dama, to kai kuma sai zuciyar shi kenan sai makyarkata, ai kayi kenan domin so kake dama ka burge, to ka kuma burge nan. Wasu ma'atu da kuma ainihin wato yi don wani ya ji, ka je ka keɓance kan ka yi ibadar ka zo kuma kana ba wa duniya labari. Wal hasadu, mala ya ce da hassada, ta kuma ita ce kun ga buri da sha'awar ni'imar da Allah ya wa wani, saboda haka ta tsere ta bar shi ka samu, ko kuma a'a ya rasa kai ma ka rasa. Wannan masifa ce, sai Allah ya sauke ko. Wal bughdu da kuma kiyayya, farin ka ji kai a duniya wani na tsane shi, wani ba na son sa, me ya tare maka oho, me ya tsare ma oho. To wannan abubuwa na haramci guda biyar, to su ne za mu ɗan bibiyar su gwargwadon hali ɗaya bayan ɗaya. Idan muka ɗauka alkibaru, wannan girman kai. Girman kai malamai suke cewa min a'zamu dhunubil qalb, wato girman kai na daga cikin mafi girman zunubin zuciya. Dukkaninsu waɗannan, musamman abin da ya shafi girman kai, hasada, munafunci, gulma, waɗannan dama amradul qulub ne, wato cututtuka ne na zuciya.
Da munafunci kuma ababai ne da suke wahalar da ita zuciya ɗin. Ita kuma zuciya idan aka galabatar da ta ko aka bari ta samu rashin lafiya, to ba ta komai take yi, domin ita take ɗauke da ayyukan gaggan jikin gaba gida. Idan muka duba hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin jiki ya ce akwai tsoka. Idan tsokan nan ta gyaru, to dukkan jiki ma zai gyaru. Idan kuma ta ɓaci, to dukkanin jikin shi ma sai ya ɓaci. Ce ala wahiyar qalb, ce ku saurara, ita ce zuciya. Kwan fitila in ta zafi ce sai ta fashi. To ba a jibga mata waɗannan abubuwa na cututtuka, domin cutar rashin lafiya ce. Rashin lafiya kuma na raunar da jiki, ya hana jiki ya samu walwala da yin abin da ya dace. To girman kai na daga cikin wannan cututtuka na cikin zuciya, kuma mafi girma daga cikin waɗannan, wato mafiya girman zunubi na zuciya. Malamai sun yi maganganu da yawa akan irin wannan. Idan ko muka duba, in ana magana girman kai, wani zai ɗauka a'a, wani ya sako kaya ya yi kwalliya, domin da yake wai nuna mana wai shi yana wani ƙafafa, shi wani isasshe ne. Ba wannan ne girman kai ba. Maganar ka yi kwalliya, ka sa kaya, ka sa riga, ka yi wanka, ka sa turare, ka yi gida mai kyau ka shiga, ko ka hau mota mai kyau, wannan baya nufin shi ake nufi da girman kai. A'a, abinda girman kai yake nufi batarul haqqi wa ghamdin nas. Batarul haqqi wa ghamdin nas. A gaya ma gaskiya ka yarda da gaskiya, a gaya ma gaskiya ka ba wa gaskiya baya, a gaya ma gaskiya kai shakulatin bangaro da gaskiya. Sannan abu na biyu, wulaƙanta mutane. Ka dinga kallon mutane a rene, kowa bai isa ba, kai ya isa shi ba, gidan waɗanda suka kai sai gidanku, ku kaɗai ku ne masu wadata, ku ne masu rai, ku ne isassu. Saboda haka waɗannan sai ka dinga masu kallon raini. Ba ma kamar irin rayuwa ta yanzu, matashin da malam nan yake jan kunnensa ko yake nuna masa hanyar da zai biya rayuwa ingantacciya, to fa shi fa baya kallon manya, wato da ganin kawunansa akwai gashi. Yaro in ya zo idansa a tsaye yake. Saboda haka in ka taho ko a hanya, shi abin da yake buƙata kauce masa, sai ya wuce ka wuce, ka gan shi kamar ya bangaji dattijan malam. Wannan yana gwada cewar ya nuna shi ba mai tarbiyya ba, ya nuna wannan bai ɗauki karatun malam mai akhdari ba. Wannan kuskure ne abinda da yawa suke yi, balle kuma har ka ga wai dattijo ya iya gaya wa yaro gaskiya, kai yaro bari, ka yaro yi kaza. Idan ya samu sauƙi wannan dattijan shine ma wannan kallon rashin albarkar ya wuce. Idan koma abin ya tsananta, saboda haka sai ya antaka da rashin albarka. Balle wannan dattijan kuma masa wani abu na kuskure a hanya, ko saboda ababen hawa da suke kai, wannan ya gifta, wannan ya gifto, aka wani kuskure. Yara a yanzu saboda raini da rashin mutunci, saboda haka zai buɗi baki ya iya zagin wannan babba ko ya matsaki da wani abu duk da ya kama da irin wannan. Wannan wallahi rashin albarka ne, rashin mutunci ne. Duk wanda ya zama na ɗabi'arsa ita ce haka, to ya jira. Shi ma nan dattijan ai ba rana ɗaya zama tsohon ba. Wannan hanyar da ka biyo yau da gobe, ka yi rarrafe, ka koyi tafiya, ka miƙe, ka koyi yadda za ka ci, yau har ka zama abin da ka zama, to shi ma haka yake to ya zama. To kai ma gobe za ka zama irinsa, saboda haka za ka zo ka zama dattijo. Idan ka zama dattijon nan, to ka shirya abin da ka aikata, to wallahi ka shirya ganin naka kai ma, kuma nakan sai ya ɗara nasa. Wannan fitinar da ka zo kai mutane. Da haka ya kamata iyaye su sake jan damatsansu wajen ƙoƙarin janyo 'ya'yansu a jiki da tarbiyya. Duk abin da ya kamata yaro ya sani, ka sanar da shi. Duk abin da ya kamata ya zama yana yi, ka nuna masa ya dinga yi. Abin da bai kyauto bai dace ba, gaya masa, ka nuna masa ba kai kaɗai kake da shi ba. A'a, dangantaka ta haifa wasu, makotaka ta haifa makotan nan, saboda haka makota suna da iko a kansa, sauran al'umma na da iko a kansa. Balle kuma uwa uba ka ɗauke shi ka kai shi makaranta, ka ce da malamin islamiyya ko malamin boko ga yaro na, to da haka ka yarda wannan malamin yana da iko a kansa. Amma ka ga yaro da an taɓa shi, Mutum yana kumfar baki ya tafi ya je ya samu malamin, ko mace a cikin gida ta rufe kanta, malam ta je tana masifa, wai an dakan mata yaro, dan me za a dake shi? To kowa aka daka? Kuma dama can an taba karatu a ce babu duka a cikinsa. Waye ce to lallaba shi za a yi? Eh, ko alewa za su ya dinga saka masa a baki. Wannan duk wani abu ne na yahudancin wobi da aka kawo mutane. Shi wai a'a, za ka gani sai yanzu a dinga irin abubuwa na katun ana haskawa, waye ga wannan su turawa ne, saboda haka yaransa ya zo an lallabe shi, ana tafi ana wane ne. Wai shi kuma malamin addini sai a nuno shi da marangwadiya, wai ya riƙe a hannu yana ɗagawa, saboda haka wai yana firgita yaron matan ma kafin ya shiga makaranta. To shi kuma uban ko uwar da suka je yanzu ke wannan abun, marangwadiyar aka riƙe kuma sannan suka zamanto mai mutanen kirki, ko ba haka ba ne? To su kuma yanzu shine suke son su nuna cewa a'a, waccan ɗabi'ar da aka nuna musu su a fahimtar su ta kuskure ce. To ga sanan yaran kuma kun ga yadda suke dai yanzu, duk wanda yake ƙasa da shekara 30 ɗin nan ko 30 ɗin ba da ɗoriya sai a hankali. Wallahi malam, abin da zai zo ya kafsa maka, ko aure ka bashi in ba sa abu wallahi ba zai iya riƙe ba. To amma na dafa da suka tarbiyyantu, shi sai abin da uban ma ya ce masa, matarsa ce, amma bai isa ya iya yin wani abu a kanta ba. Ballantana ya zo fir ya ce ya yi mata saki 1000, yurr ya yi mata guda 100, saboda haka an ce a ya aka kai haka sun yi yawa, ya ce su je su raba ita da danginta saboda rashin mutunci. Don gani tarbiyya wallahi sai mun gyara, mu kula da yadda aka yi mana a baya dan mu yadda, da mun yadda muna jarraba irin ta bayan, da duk ba mu samu kanmu cikin wannan musibar ba. Allah ta'ala ya ganar da mu. Saboda haka girman kai babban laifi ne, shine batarul haqq wa gamdin nas, kin gaskiya da wulaƙanta mutane. Wannan wulaƙanta al'umma, to mu wallahi mu kiyaye, kar mu kuskura mu yi wannan. Kuma kamar yadda malai ya ambata, dama abu ne wanda yake zuciya, kamar yadda Allah yake gaya mana, kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. To da wannan ne Ubangiji yake shafe dukkanin wata zuciya wadda take mai girman kai, jabberiya, wadda take ita babu albarka a tare da ita. Sannan kuma yake cewa sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq. Ubangiji ya ce zan karkatar da waɗanda suke masu girman kai a bayan ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba daga ayoyina. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine fa wanda yake da wannan alkibriya wal izzatu wal ulu, wato Allah shi yake da girman kai, shine yake da izza buwaya, kuma Ubangiji shi yake da ɗaukaka. Wannan la taliqu fil haqiqati illa lillahi ta'ala, wannan baya ratayuwa haƙiƙaninsa ga kowa sai dai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wanda kaga dama yana jin kai da abin da yake yi, to imma fa dalilin da Allah ya bashi ilimi ne, ko Allah ya bashi wani aiki gagarumi, saboda haka ya samu wani matsayi, ko kuma a'a su ƴaƴan mawadata ne, ko ƴaƴan masu mulki, ko ƴaƴan masu isa, ko Allah ya bashi wani ƙarfi, ko Allah ya bashi kyau, ko Allah ya bashi dukiya, au kasratul ansar, ko kuma ya ga yana da yawan mataimaka mabiya Allah ya bashi, idan an fito duhu ake bansa, to sai kaga ya fara wannan, ya zagi wannan, ya wulaƙanta wannan. In aka zo kuma dama a'a maganarsa shi kadai ita ce magana. A ina ake haka? Wannan ba daidai ba ne. To kar ka rudu da wannan hayaniyar dan abin da aka baka. Ƙaruna ma ya samu kuɗin, yau ina yake? Babu kuɗin, babu shi. Ina Fir'auna? Mulki ne. Saboda haka duk abin da ya yau ina Fir'auna yake? An gama da shi, ina can a gidan namun daji yake ko kuma gidan kayan al'adun gargajiya. Saboda haka kaje ka kalle shi, Allah ya tsamar da shi, ce li takuna liman khalfaka aya, kuma ya zamanto aya ga yan baya, ya zamanto darasi. To wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Da haka malai ce fa man takabbara bi wasfi min tilkal awsaf, waɗancan ɗabi'u da aka lissafa a baya, duk wanda ya siffantu da ire-iren waɗancan, faqad kafara ni'mata rabbih, haƙiƙa ya kafirce wa ni'imar da Ubangiji ya yi masa. Da haka sai dai neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya kare mu, Allah kuma ya kiyaye mu. To sannan sai al'ujubu Wannan jiji da kai, takama da nuna isa, wanda kun ga duk maganar da ake magana ce ta ɗabi'ar matasa da yadda ta lalace, wanda matashin nan dacen yaro ne, shi ne wanda shekarunsa daidai daidai ya zo 7, ya taho ya kai 14, ya taho yanzu ya kai 21. Waɗannan matakai dai guda uku na tarbiyya, to watakila ba a tsaya tun da farko ana nuna masa ga yadda abin da yake ga daidai ba. Zama kuma da yaro, ubansa ya zauna da shi yana gaya mar gaskiya, wannan fa da asali ya samu. Kun gani Annabi Ibrahim tare da 'ya'yansa, Annabi Ismail da Annabi Ishaq, kun ga yadda yake tare da su ko da yaushe. Hatta wancan harsashi da Allah Tabaraka wa ta'ala na Ka'aba da ya bashi umarni ya fitar da waye je suka yi, kun ga tare da Annabi Ismail suka je suka yi shi. To haka idan muka ɗauki Luqman al-Hakim, kun ga zaunar da ɗan nan faifa ya faru masa tun daga bala'in abin da zaka je gaban Allah ba za ka kai labari ba, shine shirka. Tun daga ne fara gaya masa, ya ce ya bunayya, ya ce la tushrik billah, ya kai dan babu kai babu shirka, ka tara Allah da wani, babu kai babu wannan. Tun daga nan ya fara saba hanyarsa da bokaye, tun daga nan yan bori ko kuma yan tsubbu da sauransu. Daga nan ya fara raba masa hanya, ya ce kai, ya ce wannan ba hanyar ka bace, don ba hanyar mutanen kirki bace, za su raba ka da imaninka kuma za su raba ka da kudinka. Da haka komai aka yi maka shikenan sai ka ce wane ne kai, ba dama Allah jarabe ka, saboda haka shikenan sai ka ce kai an je ai wane ya duba maka, wane ya tabbatar maka, wannan ya ce kaza ne, da kuma kayan mafarki wane ne yake maka kaza. Daga nan kai ta fitina, shedanu kuma su makale maka. To tun daga ne ya fara gaya masa, ya ce kai ga wanda za ka yi rayuwa, kai har sautinka kada a dinga jinka kana bonono a titi kamar wani jaki. Inna ankara al-aswat, ya ce la sautin habiyar, wannan sautin na jaki ne, a je ka baba baba ko ina kana hayaniya aka nutsu. Ya ce wala tamshi fil ardi marha. Irin wannan tafiyar takama, tafiyar nuna isa, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wannan masu dagawa, masu jin kai, masu alfahari, Allah baya son su. To kaga duk a nan ya sassaita shi. Amma maganar kai kwalliya, ka sa kaya, ka saka babbar riga, ka dige wannan, ai inna Allah jama'a wannan jamil yuhibbul jamal, ai Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Don haka kai kwalliya a ganka fes da kai, wannan daidai ne. Abun hawanka a gan shi kwas-kwas, gidanka a gan shi kwas-kwas, mala iyalanka a gansu kwas-kwas, haka ake buƙata. Wannan ba girman kai ba ne, saboda mutane sai ga yana cewa wai dan yayi kuɗi shine yake mutane girman kai. A'a, kar yayi kuɗi, wannan kuma magana na gaba, hasadan kake masa. Me na kan kawai shi ba da mai sa riga, ba damar ta saka kaya, shikenan sai a zauna ana gaya wa duniya wannan ya babu kyau ko? Eh, to don haka jiji da kai ɗin nan, takama, mutum ya dinga abin nan, an yara al'insani ibadatahu wa yasta'zimuha. Shi wato kamar yadda yake magana akan maganar girman kai, mutum ya dinga ganin bautarsa yana girmama ta da nuna wannan takama. Ka san ba dama mu fa inda wajen bautar Allah ne, mu azumi, mu inda akan sallah kaza, yana wani takama, wannan babu kyau, wannan ba daidai ba ne. Domin malamai suka ce abadan makhlulun, har abada za ka gan shi tababbe ne shi, tababbe ne shi, ba wani abun arziki tare da shi. Imam al-Ghazali a cikin al-Minhaj yana faɗi yake cewa ya tabbata cikin hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin abubuwa uku da suke halakarwa, ijabul mar'u bi nafsihi, shine mutum ya dinga doduwa da kansa, da kallon kansa shi ya isa, shi kaza kaza ne. To wannan shi yake janyo irin wannan takamar. To kuma yana daga cikin kurakurai na afatul ujub an yufsid al-amal salih, irin wannan yakan janyo ya bata aikin kirki. Duk da aiki na gari yake, saboda haka sai mutum ya zo ya tsinci kansa aikin ya lalace, aikin ya zama aikin banza. To kun ga ya kamata mu kiyaye. Akwai wata magana da malai ya kawo ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce kan min sirajin atqahu rihu, nawa ne daga fitilun da iska ta zo ta bushe su. Da haka wannan takama taka ta wofi ce, yanzu yanzu nan sai a gama da kai. Da haka duk inda hasken fitila ya kai yanzu a kunna ta, amma da iska ta zo kun ga nawa take, iskar ma ta baki da ka zo Shikenan sai ga babu ta bushi ko? To haka ɗan adam, wannan takama da jiji da kai da kake da isar da kake yi, yanzu nan sai ka ji tarihi ya zo. Nawa ne suka yi arzikin yau, ina arzikin yake? Sun zama ababen tausayi. Nawa ne suka samu suka yi alfaharin suka nuna isa? Yanzu idan aka zo aka fara jera maka maganganu, wane lokacin da ya kuɗi daga garin nan ake sayan tuwo a kai Legas a jirgin sama, ko me ya kawo wannan tuwon alanga sai ka saye shi ka tura shi a jirgin sama? A an saya daga nan an tura Ingila. Kwanaki nan nake mana bayani, ina a cikin watan Ramadan ne, wani bawan Allah da yake gaya min a Abuja, wata harshakiya malam ta gayyace su shan ruwa, ya ce wallahi shi ba za shi ba. Na ce a me yasa? Cikin aka gayyata irin wannan ai shari'a ta yadda ka je. Sai ya ce a malam, ya ce wallahi malam alfaharin ya ɓaci. Ya ce abubuwa ne ga sunan an yi su ba za a iya cinya ba, sannan ga bayan Allah da yawa suna da buƙata kuma ba za a ba su ba. Ya ce matar da ya san a lokacin da suke son wai chocolate za ta ci, amma chocolate ɗin a America ake samu, ya ce wallahi jirgi ta wata tafi wai domin ta je ta ci chocolate kawai. To wannan me wannan? Kawai in Allah ya ba ku kuɗi shikenan sai ku rasa me za ku yi da kuɗin. Ku shigo cikin unguwanninmu ko kuwa ga su nan wallahi muna nan bila adad, ba za mu kirgu ba. Saboda haka ya ga mutum malam ya wuni da ƙyar ya ci sau ɗaya, da ƙyar ya ci sau ɗaya. Yanzu kuma duk sun gama ciyarwar shikenan fa an rufe fayil ɗin ciyarwa wai dama haka Allah ya ce a'a, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai tabbatar Ubangijinka sai mutuwa ta zo maka. Yanzu maganar ka tattare ka ce yanzu an daina, a'a ina marayin ai ba su kare, ina talakawan ba su kare ba, duk suna nan, duk mabukata ga suna suna nan. Wani faskare yake ya wuni kuma ina to ai kun sai gas a gidajenku ko ba haka ba? Yanzu ya fito daga taransa ya yi yawo ya sha rana babu aikin, kuma gidansa iyalansa suna can suna jira ko? To saboda haka yanzu wannan mai faskaren tsaye haka taimaka masa. Mutum yana sana'a sai gan shi da ɗan ƙaramin jari, mangwaro yake sayarwa faranti ɗaya ko kurarsa guda ɗaya, wannan gaba ɗaya idan ka lissafa sai ga cewar jarin nawa ne, jarin na 3,000 ne ko 2,000. Yanzu sai ka dunkulo 20,000 sai ka bashi, ka ƙarfafa masa gwiwa, ka da taimaka masa da wannan cakulat ɗin. Wallahi gara a zo a shiga cikin unguwanni duk ta rabar da wannan kuɗin. To shi ɓacin ransa kenan da jin haushinsa. To shi ne suka yi a yaga ya ce shi wallahi ba za shi ba. To ni kuma kun ga ban da bakin magana ko kuwa? Eh, a to in ba ana musu ɗan tawaye tawayen nan ba, su wani lokacin duk irin wannan yaran na karatu ba sa gane shi. Karatun ma ka gani sai ɗaiɗai ne masu ji. Har yanzu dai talakan dai shi ne yake makale da rediyonsa, ko da a waya ne sai ga ya ɗan makale. To wancan shi alhajin in aka yi sa'a in ya shiga mota an kunna rediyo ko direbansa ya ɗan kunna ya je, in ma baya so sai ce kare damu Alaji mudut, shi kenan sai a kashe. Saboda haka ba ma ya sanin mai rayuwa take ciki. Kasuwarsa daban, asibitinsa daban, inda gidansa yake daban. Saboda haka shi dai in ba ratsowa ya ba ko ya shigo dangi Alaji sanne da zuwa sanne da zuwa nan kuma dama ya dan zo da dan kulle sai ce a dan rarraba musu. In ya tafi sai ran da Alaji Allah ya dada shi. Karka yi haka, kar ka yi haka. Mutane da yawa sun samu fiye da naka, kuma wallahi duk sun talauci. In mukami ne da yawa sun samu fiye da naka, yau wallahi babu mukamin a hannunsu. Idan wata isa ce, in wani matsayi ne, duka an yi wanda ya fi naka, amma yau babu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai taimake mu. Sannan wa kan min abidin afsaduhu al'ujub, nawa ne daga cikin masu bauta din wanda yake wannan jiji da kan ya zo gaba ɗaya ya barar da su, ya barar musu, aikin ya tashi a tutar babu. To da haka matsala ce wannan gagaruma. To sannan abu na gaba shine arriya, yin riya, yin aiki ba dan Allah ba, yin aiki ko kuma yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Wato na farko mutum ne zai ikhlasi, ya taho wato ya yadda kun ga zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma yana kuma buƙatar ya samu wani kusaci zuwa ga mutane, mutanen su gani, Allah ya gani. To wannan kai kuskure a ibada wanda ake dosa kawai, wa za a dosa? Allah subhanahu wataala shi kadai ake dosa. Karka doshi kowa, ba ruwanka da kowa, amma yi domin Allah tabaraka wataala. Wannan riyar shirka ce, ita ce ake kira shirkul asgar, wato karamar shirka.
To wani ɓangaren kuma shine ya zama na cewar gaba ɗaya ma mutum ya kakkaɓe, ba ma Allah yake son ya gani ba, a'a, wanne bautacce, amma kuma wani yake buƙatar saboda haka ya gani. Wannan a ijma'i ga baki ɗaya malamai sun tattare, in dai mutum zai aikata wani abu na biyayya na ɗa'a kuma ya nufi mutane da shi, fa huwa mira, wannan mai riya ne, yayi ne don mutane su gani. Allah ko yana faɗin allazina hum yura'un, waɗannan da suke yi dan ganin idan mutane, wato dan riya. Sannan wa yamna'un al-ma'un, kuma suke hana taimako. Wannan ba su ne da Allah ya faɗa wailun ko bana ta tabbata lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum ghayra'una wa yamna'una al-ma'un. Allah kiyaye. To dan haka kun ga cikin hadithul qudsi yana faɗin ana aghna shuraka an shirk wa man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkuhu. Matsalar ita ce zaka je lahira, amma fa in ka zo lahira babu ruwan Allah da wannan aikin da ka aikata. Allah zai ce ku bar shi can da shirkarsa, can ya je ya karata. Da haka yanzu ba za ka zo ka yi dan wani kuma ka zo gaban Allah ka ce kana neman sakamako. To ne irin sakamako Allah zai maka? Allah babu wani sakayya da zai maka. Kai ka je dan hakan za ka yi sallah tsarkake zuciyarka, za ka yi sadaka tsarkake zuciyarka, duk abin da za ka yi kai saboda Allah, to za ka samu ladan yana wajen Allah. Amma wannan 'yan kallon da za ka zo ka yi a gabansu, wallah ba ta kanka lokaci kake. Haka as-sum'a, wannan jiyarwa, kai ka tafi ka je kai tahajjudinka, kai sallar kalami lafiya, ka zo kai sitta Shawwal ɗin kalami lafiya, ka zo ya kai har yanzu ba ka gama sitta Shawwal ɗin ba ne, to ina ruwanka da nasa? Kai dai ba kai naka ba. A yayi ka san ni na gama tuntuni, ai haɓa ni wallahi azumin ma ban ma ji wahalarsa ba. To wa kake so ka burge? Wannan jiyarwar ba ta da kyau, wannan bai dace ba. Ka je ka ɓoye ka yi kayanka khalisan lillah, sannan kuma ka zo ka dinga barin kayanka, to wannan bai dace ba, ba daidai ba ne. Da haka mu kiyaye, Allah ba zai taimake mu da irin waɗannan abubuwan ba. To da haka wajibi ne mu fahimci ire-iren waɗannan abubuwa. To duba da yanayi na lokaci, kada mu ce za mu zo mai ba, domin kun ga akwai hasada a gaba, akwai kuma abin da ya shafi wannan ƙiyayya, duk kuma suna gaba. To la'alla saboda bayanin ba zai ba mu lokacin da za mu iya karkarewa ba, to don haka ina ga za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Muna fatan alkhairi musamman ga wannan gidan rediyo mai albarka na Nasara. Muna fatan Allah ya kara masa nasara mai yawan gaske. Hidindimu da ake ta yi a koda yaushe, Allah ya kara albarka. Sannan muna yi ma dukkaninsu daga kan jagororinsu, tun daga kan mai gidan rediyon da kuma jami'ai da masu gudanarwa da masu ɗauka da masu sakawa, duka Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma mune musu barka da sallah, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya dubi zuriya kuma ya shirya da mu baki ɗaya. Wa billahi tawfiq, sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah, masu sauraro, shirin nasiha daga malamai kuka saurara, inda a wannan safiya muka kasance da babban malamin namu. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda malam zai dora daga inda ya tsaya. A madadin shugaban sashen addinin musulunci ya Bala Kabara, sunana Jabir Aldan Abba nake cewa ma'asalam.